Yake ba mu misalin tauhidi domin ni da kai mu gane lalle babban lamari ne. Sai ce idan ka ɗauki misali a ɓangaren Turanci, in muka ɗauki n, Turawa su ce n 1 haka ɗaya, sai muka bita 0 0 guda uku a bayanta, tana nihin nawa? 100 ko? Mil 1000 ko jika guda mil. Bayan milkin nan ka ƙara 0 0 guda biyar, ya zama nawa? Ya zama nawa? Miliyan nawa? Miliyan 10 ko? San miliyan ko? Miliyan 100 ko? Kenan mil aka ƙara mata zero biyar, ta zamanto zeron take bayan yankin nan kusan zero tara ce, ya zama 'yan miliyar ko? Ta don Allah ya ɗauki 'yan miliyar, kuɗi ne 'yan miliyar, me ba ta yi ba duniya? Waye a nan gurin za ba shi 'yan miliyar ba ta da mai hankali ba? Ƙarshen dai kuɗi aka ce kana da 'yan miliyar an ƙare ko? To wannan yankin nan wanda ta goyi wannan abin da gaba ɗaya, sai ka shaye ta, sai rami sunanta eh ɗaya wannan ka shaye zaura abin da ta goya sunansu suna magana kuɗi ne, mine ne banza ko? To wannan yanki shi ne tauhidi. Duk abin da ka goya bayan shi, in dai ba yankin nan ba ta yi kyau ba, to abin nan duk zero ke koma. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka harrace Alƙur'ani, ka kyautata ma uwaye, ka yi komi da komi, in babu tauhidi banza kai. Dan shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu labarin kahurai da ayyukansu sai ce: wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Suka aikata aiki, iya tukur aikin da suka aikata aiki ne, insha Allah ya ce, amma sai muka sanya shi ƙura abin shekewa, saboda aikin an yi shi a ƙalƙashin kahurci, babu tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya zana annabawa, ya zana ayyukansu, ya zana ikhlasinsu da aikin da aka ba su, sun yi sun sabke alkawali. Amma Allah sai ce waye duk girmansu, duk matsayinsu, da za a ce su yi shirka da Allah ya rushe su gaba ki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana hori: wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yunusa wa Yusufa wa Yunusa wa Sulaiman wa kullum min as-salihin. Yace mi wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yahya wa Isma'ila wa Yahya wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Yace kullum min as-salihin. Wa Isma'ila wal Yas'a wa Yunusa wa Luta wa kullum faddalna ala al-alamin. Yace wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum. Allah ce mun zaɓe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim. Yace zalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Wannan shiriya ce ta Allah, yana shirye wanda ya ga dama ya zaba cikin bayansa. Sai ce mi walau ashraku, da wa'innan za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da dukkan aikin da suke da ya rushe. Ashe shirka babban bala'i ne, babban masifa. Tauhidi shine awwalul wajib wa aujabul wajibat akan dukkan musulmi yayi ƙoƙarin kiyaye shi, saboda babu wani abu wanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicci kowa da kowa dan shi, shine tauhidi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ibn Kasir ce ma'ana ya'buduni ay yuwahhiduni, ban halicci ba mutum da aljan sai dan su bauta mini. Ma'anar su bauta mini, Su kaɗaita ni cikin ibada, kar su haɗa ni da kowa. Don haka mafi girman abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi shine tauhidi. Mafi girman abin da ya hani a kansa shine shirka. Idan kana neman mafi girman kusanci, mafi girman aiki da fadala wanda bawa zai yi ya samu amsuwa wajen Ubangijinsa, shine tauhidi, ya kaɗaita Allah a cikin bauta. Don haka dukkan mutumin da ya haƙƙaƙa tauhidinsa, ya tamanto ya binciki kansa, shi mai tauhidi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, to yana da albishir, yana da daman, ma'ana yana da alƙawali cikakke a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk aikin da zai yi na sabo, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kai shi aljanna. Wani shi ne fallar tauhidi. Duk wanda ya riƙe tauhidi yana da daman, yana da alƙawali na Allah subhanahu wa ta'ala cewar wannan bawa sai Allah ya kai shi aljanna. Don haka mala, tauhidi wajibi ne 'yan uwa mu san shi. Dole ne mu yi ƙoƙarin kakkaɓe mai dukkan wata ƙura wadda za ta lalata shi, wadda za ta kai zuwa ga rushe tauhidi. Dole za mu yi ƙoƙarin bibiyar waɗannan ayyuka, mu zamanto mun kore su, kadda mu haɗa layi na mushrikai. Da haka yan uwa, tauhidi ne shine kaɗaita Allah cikin bauta. Huwa ifradullahi bil ibada. Dukkan wata ibada wanda abin da Allah ya kiraye shi sunan ibada, manzansa ya koya, to ba a ma kowa shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ba za ka ma wani sallah ba, kamar yadda ba za ka roƙi wani ba, kamar yadda ba za ka ma wani yanka ba, kamar yadda ba za ka je kabarin wani ka yi ɗawafi ba. Dukkan wa'innan ayyuka ne na ibada, ba a ma kowa su sai Allah. To amma a yau mutane an yi nisa da tauhidi. Wa'innan ayyuka da na zana ya kai ana ma wasu shi. Za ka samu wasu mutane suna yanka dan aljannai. Balaki ya yi balaki, wata musifa ta haɗa ma mutum, yana neman mahuta, shi kawai hankalin shi ya fike, abin da yake so kawai a ce wannan musifa ta rabu da shi. Don haka duk inda magani yake zai nema. To inda za ta kai shi wajen wani malami na tsubbu, ya mashi umarni sai an yi yanka, kuma yankan nan aljannai ne za a ma, wallahi zai yankan nan don buƙatar shi ta biya. To daga nan an bar tauhidi, an zama mushrikai. Kuma wani shine halin mu da yawa, musamman in ka je ɓangaren masu mulki, suna da malamai da bokaye, ana ba su umarni kala-kala da nau'i na abin yanka, a yanka hori, a yanka baki, a yanka wake-wake, a yanka ja, a yanka shekararren zakara. Dukkan wannan umarni ne na mi? Na malaman tsubbu da bokaye. Kuma da yawa daga cikin mutanenmu suna salloli, kuma sun riƙe wannan abin shine neman rayuwarsu, kuma shine neman tsaronsu. 'Yan kasuwa ba bar su a baya ba, mata a cikin gidan aure ba a bar su ne ma layin gaba, 'yan lakwal ba a bar su a baya ba. In ka je masu mulki ɓangaren abin da ya shayi na bariki gadan-gadan, musamman ka zo ga mulkin gargajiya, gidan sarauta, wani gida ne zai iya tsira daga wannan balakin? Ƙunƙummai, ƙulle-ƙulle, soke-soke, yanke-yanke, zubi da jini, kaza da kaza, ya zama mi? Ya zama addininsu. Kuma wa ake ma? Aljannai. Wallahi kahurci ne. Dan abin mamaki, a nan ƙasar zaka ga musulmi ya zo yana alfahari cewar wai shi a wannan abin ya yi nisa. Ya ka gani shi mi ba iya taka shi, saboda shi mene ne? Idan ya ma mutum wani abu, har tsoron shi ake akan wannan. Wata irin al'umma muke ciki? Annabawa da suka zo akan me suka yi gwagwarmaya? Wallahi akan wannan halaye na wa'annan al'umma da suka wuce. Don haka Ba a ma yanka, ba a ma kowa yanka sai Allah. Ba a zuwa a yi ɗawafi a ko'ina sai wuri guda, ita ce Ka'aba, ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk kabarin da kashe kama ɗawafi don neman buƙata, wallahi ka yi shirka. Ba a yin ɗawafi. Yau akwai mutane da za su yi bulaguro ta kankanas zuwa kaburburan wasu bayan Allah su yi ɗawafi don neman mi, don neman wani abu na mi, amma don amfani ko neman kariya. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Su je su har su roƙi waɗanda suke cikin kabarbarar don girmamawa, don bajjalawa, don nuna su wasu mutane ne na musamman, ya kamata a zo gurinsu. To wallahi shirka ce. Ba a ma kowa ibada sai Allah. Don haka dukkan mutumin da ya yi wani abu daga cikin nau'i na ibada, ko da ɗaya ce, kuma komin karantarta, wanda ake ma Allah kama wani, sunanka mushriki, sunanka kafiri. Da haka wajibi ne, ba a neman agajin kowa sai Allah, ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman tsarin kowa sai Allah. Shi ɗaya ke da wannan abin. Babu wanda ake neman ya ƙara arziki, wane ba mu arziki, almadadu, almadadu, sai ka ce ya Allah. Babu ya shehu, babu ya gausi, babu ya wani abu. In ka ce almadadu, almadadu, ce ya Allah. Wannan shine abin da yake aƙida. Babu al'aun sai Allah. In ka ce al'aun, al'aun, sai ka ce mine? Ya Allah. Babu al'aun, al'aunu ya fulan, a kirayi wani mutum, babu shi. Don haka an-nusra, taimako da dukkan wani abu wanda mutum zai ji tsoro ya nemi agaji ko ya nemi kariya, ko abin da za ka nema don ka samu alkhairi, ka nemi tsarin shi ko ka nemi zawashi, ba inda za ka nema sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka uwa, dole wa za mu roƙa? Allah shi ɗaya, don ya kware mana, ya hudda mana alfaraju, dukkan wani ƙumcin da muke ciki. Yau akwai wasu wanda idan suka shiga cikin ƙumci, su sun san abin da suke, wallahi barin Allah suke. Kaga sun samu kiran wasu mutane daban wai don neman ƙumcinsu ya huta. To wallahi shirka ne. Don haka ba inda za ka nemi a hudda maka ƙumci sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shi ne hudda wannan ƙumcin yake hannunsa. Don haka ba za ka nemi ceto ba ga wani a ranar tashin kiyama, ba za ka yi addu'a ba ga wani a nan duniya don neman wani amfani ko guje wani abin da yake cuta, sai zuwa ga Allah shi ɗaya, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Shi ne Ubangiji wanda yake da al'i'anatu a hannunsa, shi ne Ubangiji wanda yake da al'igasatu a hannunsa, shi ne Ubangiji da wanda yake da al'i'azatu a hannunsa. I'ana, istigasa, isti'aza ga baki ɗaya tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka babu wanda zai baka lahiya sai Allah. Babu wanda zai gushe maka damuwar da kake ciki sai Allah. Babu wanda zai biya bukatunka sai Allah. Dukkan wanda yake hararan wani ya iya hudda shi daga cikin bala'i, to wallahi ya walka, ya walka, ya san cewar fuskantar wasu mutane a irin wa'innan halaye wallahi babban bala'i ne. Ka koma zuwa ga Allah, ka rataye da Ubangiji, ka san waye ma shi tukwana. Sanin nan nashi na hakika da kai shi ne zai baka dama ka bar dukkan wani wanda ba shi ba. Ai mutane Allah ne ba mu sani ba, dan shi sa muke ɗaukan wasu bayi mu ba su aikin Allah, muna ga kamar sun iya. Akwai kuskure. Da haka ya ku bayin Allah, wajibi ne mu haƙƙaƙa ibadanmu, musamman ɓangaren addu'a. Bai yiwuwa mu sarrafa addu'anmu ga kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala, saboda addu'a ibada ce.
Kuma Allah shi ne hukumta haka, kadda mu bauta mu kowa sai shi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Wannan hukumci ne, doka ce, kitaba ce wanda Allah ya hukumta akan kowane musulmi kadda ya bauta mu kowa sai Allah. In ka yi Suratu Yusuf, bayan abin da ya wakana a gidan kaso, Annabi Yusuf ya yi wa'azi, ba a bauta mu kowa sai Allah. Ya sahibai sijin a arbabun mutafarriqun khairun am Allahu al-wahid al-qahhar ma ta'buduna illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Tatami inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Annabi Yusuf ya ce musu inil hukum, yanda hukuncin yake, yanda labarin yake, yanda abin yake a tabbaci a wajen Allah, inil hukmu illa lillah, hukuncin ga baki ɗaya na Allah ne. Me ya hukumta? Amara alla ta'budu illa iya. Yayi umarni, ya wajabta kadda ku bauta ma kowa sai shi. Kuma yin hakan shine tsiranku, don Allah ya ce zalika dinul qayyim. Amma da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Da yawa daga cikin mutane wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Da yawa daga cikin mutane ba su cika yarda da aba Allah abinsa shi kadai ba, sai sun gama shi da shirka. Yau ka leƙa gidajenmu da 'ya'yanmu, hal yau ana sunna ta kai shekara kusan 40 ana da'awarta, amma hal yau akwai waɗanda za ka iske ba su bar ba ƙiri na cadin yara da ƙulle-ƙullen ababe a ƙawahuwa, a ƙulla ma yaro a wuya, kaga ana ta rikici da tsaki, kaga wannan abin har gidan ahli sunna wani wuri za samu wannan balaki. To wallahi ya kamata mu haɗi ma junanmu gaskiya. Duk wani malami, duk wani wakili na al'umma, a matsayinka na malami, babu abin da za ka haɗi ma mutanenka ka zamanto ka musu gata, ka sabke haƙƙin da yake kanka nasu, kamar ka haɗi musu Allah, ka haɗi musu tauhidi. Wallahi shi ne tsira ku gabaki ɗaya. Duk wani ma'aifi magidanci wanda iyalai suke ƙalƙashinsa, ɗiyansa da matansa, babu wata gata da zai musu a rayuwa sama ya tabbatar da su a bisa kan tauhidi. Wallahi duk morewar da kwai a duniya, duk yadda kuka shi daɗi, ka tara dukiya da kai da ɗiyanka kuka shi daɗi, idan kuka mutu ba ku da tauhidi kun yi asara. Saboda babu wani abu wanda zai haɗa mummunai a lahira hal ya kai su gidan aljanna shine tauhidi. Kuma wannan ita ce wasiyar da annabawa suka ba ɗiyansu. Ba su kula ba da mi suka bar musu na hilaye, gida nawa na bari, kar su sha wahala, sun samu aiki, ba su samu aiki ba, kai bar su hannun Allah, Allah shi sai da zai da su. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani game da Annabi Yaqub, yake cewa am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li bani ma ta'buduna min ba'di. Shin wai ko kuna nan? Allah yana so ya baku wani karatu. Lokacin da mutuwa ta zo ma Annabi Yaqub, me ya ce ma diyansa? Zaka ga uba ya zo gargaran mutuwa, amma kawai so ke yi sata ya bar madiyan shi. Wannan wata irin balaki ne. Mutum da shekara 70 yana sata, ɓarawo. Mutum da shekara 80 ɓarawo. Me ya rage maka ɗan uwa? Kuma wai da kuɗin da zai sata ne ya ci abinci ne ma sai a ce alhamdulillah. Ya ci kuɗin da bai iya kashe su, ɗiyan ma ba sun kashe ba, amma mi za ka mutu kashe lahira. Ka kalli wannan bawan Allah, lattijan arziki da ya mutu zai zo lokacin da ya ga alamomi sun bayyana gadan-gadan mutuwa za a yi. Wallahi ko ba a mutuwa ka kai 80 ka san mutuwa ki. Duk wanda ya je 80 Ko ba a mutuwa ya sanya mutu. Amma bawan Allah nan ya tara ɗiyan shi, ce musu yayi: "Ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta ma bayana?" Shi me yake kiyaye musu? Tauhidin su. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Yace ubangijin nan naka da ubangijin iyayenka wanda suka tsarkake shi wajen bauta shine Allah da za mu bauta ma, kuma mu a wajen shi ne muslimuna za mu mai kauya. Dan Allah, wannan nasihar tahi ɗaya ta zo daidai ga wanda mu a yau muke rayuwa. Tunaninka kawai mi ka tara ma ɗiya, ba ruwanka da hanyar da ka tara. Wani ya gina ababe, ya saci ababen da shi dai wallahi ba su mishi amfani. Gidan da ya sata ko gidan da ya gina, wallahi har zai mutu ba zai shiga wani ɗakin ba. Kai, wani gidan ma ba zai ga yaya ma fasalin shi yake ba. Amma yana tara hayaniya, duniya tana ruɗarsa. Da haka bayan Allah, wajibi ne dai mu sani ban mu da wani abu wanda Ubangiji ya hukunta mana sama da mu kaɗaita shi wajen bauta. Kuma dukkan mutumin da ya bauta, da ya mutu da tauhidi, to yana cikin 'yan aljanna wanda za su dawwama a cikinta. Amma mutumin da yake shirka, saboda ita shirka babban aikin haramun ne, babban zunubi ne, babban kabira ce, babban mugun abu ne mai wari a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya faɗa cikin shirka ya mutu bai wasa shirka ba, kuma tana da wahalar bari. Kun san me matsalarta? Ita matsalar shirka tana tare da shaidannu da aljannai. Dukkan abin da shaidan da aljani ya zama shine liman, to barin wannan aikin akwai wahala. Saboda so da yawa waɗanda suke yin abin za a mummurɗa, aljani da shaidan zai mummurɗa ya zamanto wannan aikin na shirka shine rayuwar masu yin. A ƙarƙashin suke cin tuwo, a ƙarƙashin suke fantamawa, a ƙarƙashin suke rayuwar duniya. Duk lokacin da za ka hana su wannan abin, to ka tada su hankali. Yanzu yau duk malamin tsubbu da boka da 'yan duba da waɗanda suke cikin wannan harkoki, yau idan za ka ce musu wannan abin su bari, to wallahi ka tara su, ka tara su. Saboda wannan shine sana'ar kantin ne, kantin nasu ne wannan. Kake so ka liƙe kantinsu, akwai aiki. To haka su ma masu yin, akwai lokacin da za su allaka da abin, za su ga su shi ne su, idan suka bar wannan to kuma sun hallaka. Ta za gani malami yana ma mai mulki barazana, malami yana ma ɗan kasuwa barazana, malami yana ma mace barazana a gidan mijinta, saboda ya san abin da aka yi kike juya mijinki. Sai ta yi kabin umarnin malamin 100%, kai ta ki baka haƙƙin ka 1%. Saboda shi ita ta san mi aka yi wannan malamin, aka kirayi aljannu da shaidannu, har bukatunta suka biya. Yau sai abin da ta ga dama a cikin gida ake. Haka masu mulki, ai dukkan yawancinsu, ban ce gaba ɗaya ba, wallahi mushrikai ne, kafurai ne. Dan akwai wasu wanda a yau suna gani wai da duniya ta yi shiru ba a ce komi, ai malaman su ne. Hal ana ce ai malamai gare mu, ba iya wanda ai magana. Za ga daga an wuto ku bu gani, daga an wuto kururuwa siyasa, yanda masu neman mulki suke bin malamai. A yi ta yin balaki, ana yin kala-kala. Wallahi ga ahlus sunna, ga wanda yake ganin gaban shi, kowa ya san wani abin shirme ne yake. Babu abu mai dawwama kamar adalci, babu abu mai dawwama kamar gaskiya da tauhidi. Wallahi duk matar da ta yi kuma-kuma da ƙunƙumai ta riƙe mijinta, ka ba ta lokaci sai ta tozarta, ko ita wace ce. Da ita da ɗiyanta bisu zama komi a rayuwa. Kuma za ta yi kuka lokacin da kuka bai amfani, za ta yi nadama lokacin da nadama ba ta amfani. Haka Wani za ka gani a cikin dukiyar mai gidansa ya shiga ya yi kanannage, ya yi shirka kala-kala a cikin dukiyar mai gida, kowa bai yi magana. Saboda shi mugu ne, yana da aljannu, yana da boka, yana da duk abin da yake da akwai. To wannan kaga ƙarshen shi sihiri ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, mu ahlus sunna, ya ba mu labari kuma mun yarda, inna ma ji'tum bihi sihir, inna Allah sayubtilu, inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin. Kuma Allah yake cewa wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Duk inda mai sihiri ya giga, ƙarshen shi kumiya, ƙarshen shi asara, ƙarshen shi nadama. Dan haka wallahi ku riƙe tauhidi, shine tsiran ku. Bayan Allah, dole mu sani cewar ita shirka balaƙinta rusa aiki take. Saboda akwai wasu mutane daga cikinmu kuma za ka ga hal fatawa ce da bayani na malami, waya ne za a cewa mutum mushirki yana sallah, yana azumi, mutum yana a sallah aikace mai kahuri. Buku yi wannan magana? Eh, ai mu za mu yi sallah a bayan dukkan mutumin da ya ce la ilaha illallah, tunda annabi ya ce sallu man qala la ilaha illallah. Yo, la ilaha illallah wasa ce? Wanda ya ce la ilaha illallah wasa ne? Ba wa la ilaha illallah ba ne kawai haka ta baki wa. La ilaha illallah wa sharuɗoɗi gare ta fa, wanda idan ana so ta zamana a wajen bawa hatta amfane sa, sai ya cika wannan sharaɗin. Yo, in hal mai sallah ba a ce mai kahuri, dan Allah dan mi sassa malamai suka yi babi na ridda cikin littafansu? Eh? Dan mi aka yi babe na mi na ridda a ce wane ya bar musulunci dalilin wani aiki da yi? Ashe musuluncin mutum, kana ga ka kana sallah, dalilin wani aikinka musuluncin ke na iya warwarewa. Yo, kawai addinin ne na wasa, addinin ne bai da gata a wajen mu musulmai. Za mu ɗauki sallolinmu da ibadanmu mu kai ma kowane ƙazami. Innamal mushrikuna jalla mi najas, wallahi najasa ne. Malami ya zo ya yanka ɗan akuya daga tsaye, tare jinin, ai abin da aka yi muna da labarinka, ka zo ka shiga hukumi ka sallah. Yo, addinin wasa ne? Ka haukata wancan an sani, ka kashe wancan an sani, da kai aka haɗa baki aka haukata wancan alhaji ya bar gari, hal alfahari kake kai mugu ne, kuma ka zo ka shiga sallah gaban bika. Kai ka sayo mu, mu bayan ka ne, mu addinin ka ne. To wallahi tallahi, ko yau ko gobe, ina ƙara faɗa muku, duk wanda muka san yana da alaƙa da tsibbu, yana harkar 'yancin kare, saboda da 'yancin kare da 'yan tsibbu 'yan masha ne, kowa wajen kowa yake zuwa, yana ana ƙarin ana musayyan ilimi. In ku ba ku sani ba, ni na sani. Eh, wallahi da 'yan tsibbu da malamai da 'yancin kare, ka je ka tambayi 'yancin kare, cewa suke masanya ilimi ake, abokan juna ne. Wannan shi da kenan. Kuma abu na biyu wanda yake damun wasu daga cikin al'ummanmu, wai su gani suke tunda an yi abin ya yiwu, ga cuta tana damunmu, kuma mun yi harkar ta sihiri, cutar ta bar mu, to menene tunda an warke? Wallahi musulunci bai kallon warkewa. Don ku sa wannan abu akan ku, musulunci bai kallon warkewa, yana kallon hanyar da aka baka warke. Wani balaƙin kawai shaidan ne zai zo da nashi salo kawai da ya sace muku imaninku, ya yi ka zaburar da ɗiya, ya yi ka so mata baya, ya yi ka yin wasu ababe don dai kawai ya jarabci imaninka. Daga ka waɗa yanke-yanke da tsibbace-tsibbace da harkar shirka, sai ya fasa yi. Ta warke ba ta warke ba? Kai kuma kayi Ka halaka, ka yi shirka. Kawai shaidan da yake wannan. Don haka mu a tsarinmu na musulunci babu wani abu wanda zai zamanto balaki ko jin daɗi a cikin rayuwa face manzon bai faɗi mana ba. Rashin karatu da rashin bibiyar makaranta da bin malamai na sunna shi yasa kuka je kuka faɗa hannun 'yan bid'a suka hallaka ku. Babu wani mutum face yana so ya kare kansa daga sharrin mai sharri. Babu wani mutum face yana so Allah ya mai maganin hassadan masu hassada, saboda suna nan ido gare su suna hassada, suna nan sharri gare su, bibiyan mutane suke, su basu da wani aiki sai su ga sun janyo ma mutum balaki. Akwai wanda Allah haka ya halicce su a duniya. Annabi ya san su, bai mutu ba sai da ya ba mu maganin mu. Dan me yasa aka sabko Falaki da Nasi? Kun karanta ta, kun ji ma'anarta. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kace ina neman tsari ga Allah ubangijin mutane. Duk wani mutum mai ɗan duniya Allah shi da ubangijin shi. Allah ka mini tsari da shi, ba ka ce ba? Dan Allah, dan annabi, kiran Allah shi ne ya yi ko kiran aljani? Ka ce wa ƙul, ka ce a'udhu, ina neman tsari ga ubangijin mutane. Duk wani mugu Allah shi ne ubangijinsa. Allah mun tsari da shi. Malikin nas, badda shi ya halice shi kuma mallaka shi ce, Allah yake sarrafa shi yadda ya ga dama. Shegantakar da zai maka sai in Allah ya bashi dama zai. Yana iya cewa yau da marece a matsayin shi na babbanka sai na ga bayanka, sai na yi takarda an kore ka. Allah sai ya tura mushi cutar mantuwa ya mance ma da wannan zancen. In ya mai karama da marecen yana fama ya ri takardar, Allah zai kai shi gadon likita. Ya yi maganin shi ko bai ba? Da marecen yana fama ya ga bayanka, Allah zai amshi kiransa. Ya maganin shi ko bai ba? Dan Allah wannan wa yake ba da Allah? Kuma ku mance wannan kuke kiran alshani. Kace malikin nas, ilahin nas, abun bautan mutane, min sharril waswasil hannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas, daga dukkan minal jinnati wan nas, hal wanda suke kiran aljannu a hada ka da aljannai, ka nemi Allah ya ma tsarin su da aljannan nasu. Da Allah wannan ba tsari ba ne ba. In dare yayi babu wanda yake tsoron dare, kowa tsoron dare yake. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana tsoron dare da abin da dare yake zauwa da shi na sharri. Sai ka ce qul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Wa kade matsari wajen shi Allah, kuma shi zai kare ka. Duka wannan ula'uzzan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu su, ya ba mu yadda za mu karanta su. Idan za ka kwanta ka karanta ikhlasi ula'uzai guda biyu so uku ka tohe a jikinka, hasahiya babu wani shaidan da ya zo isa tasiri a kanka. Haka ne muna da shi a rubuce. Amma aka bar wannan kawai, wai sai ga mutum wai mace wai ta zo ta wai yara wai tsari ka aika zafura su, aika sa wasu layu a kasan matala, wasu layu kasan kaza, ana wani binne binne, ana ma yara turare, ana kaza. An bar na Allah da na manzansa, an shiga na shaidan na aljanna. Wannan shi ne karantar sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan mutumin da zai wuta da gidan shi yace bismillah la haula wala quwwata illa billah, bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah, za a hada shi da mala'iku hal ya je ya zo wani bai sai cutar shi ba. Sai aka mance wannan. Kawai kai alhaji kana tunanin wasu suna fama suna ma hasada kaza da kaza, kana nan kana yi sai gani an zo ni ban yarda ba da wani da wani. Nawa nawa ba ku shi labari ba, ko ba kun labari a kasuwa ana sa layu. Kawai daga ga dan arziki ya ware ja baya, Shi ganin sai a ɗauko laya, wai wai wani ma magani aka mishi, wanda ma wani magani bai wuta ba kan Alƙur'ani, an binne ma wani kaza, wanda ya kaza. Wallahi wai dan shirka ce wallahi. Salan salan shirin zubi da miyau, salon hauka, daga nan ake hucewa. Duk wanda yana gani jarin shi ya kare, yana wani waye wanda suka wani magani kaza da kaza, bai yarda da Allah ba. Ma yaftahu Allahu lin-nas min rahmatin fala mumsika laha. Duk in Allah ya so maka budi kasuwa sai kai, wallahi mu muna da imani, duk duniya ba wanda ya sai riƙe wannan kasuwar. Kuma wa ma yumsik, in ya riƙe ya ce jama'a kar ta zo shagonka, ha sai da kai ta wahala. Kuma za a sa Qur'ani 1000, jama'a nan ba ta zo ba. Kaga mutum ya haukace, ya je saki matan shi, kullum rikici a kasuwa, rikici a gida. Halayenmu ne wa wallahi. Daga nan muka wuce, kaga gidajen Ahlus sunna mata ana ta rikici a cikin gida, ana zuwa. Wallahi ni kumya nake in shi gidan Ahlus sunna wai an kai matan shi ƙara sun da gaban alƙali wa samu salaya saboda magunguna. Wallahi abun kumya ne wallahi. Kai, sunna ya kamata a tace ta. Abu yayi albarka, kowa ya shigo. To wajibi ne a komo wa'azi don a ware. Idan za a ware, a ware, a yi taware. Matan ahli suna guda biyu ko za ka san da wai wannan ma amu amu mutsari ni ba na muta ba ne, kowa ne ya kiyaye ya tsare kanshi. Mushrikan banza, mushrikan mu. Akwai matsala wallahi, akwai matsala. Kaga ana ta irin wannan lamarin, irin wannan abin na tsibbace tsibbace na hayaniya. To ku koma ga Allah. In ka riƙe Allah da addu'o'in da manzo ya ba da, babu wani abu wanda zai tsoratar da kai. Kai wai ba annabi ne bai ce ka karanta so uku bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim? Ka karanta da saye hal ka kai marece, wani bai isa cutar da kai ba. Kuma kika mance da wannan, kai ka mance da wannan. In ka karanta da marece hal gari ya waye, wani bai sai cutar da kai ba. Kai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan akwai wasu mutane a can gurin, kai a tsammanin ka kana gani kamar cutar da kai za su yi, kuma hal ma labarin yana zo ma da wane da wane wasu na sun hada maka kai, so suke sai mi sai sun ga bayan ka. Akwai wanda ana iya gane su ta hanyar tasarrufa cikin su, saboda akwai mugaye a cikin mu. To amma musuluncin mu, sunnan mu bata bar mu haka razo ba a cuce mu. Sai annabi ya koya mana addu'o'i wanda za mu tsare kanmu. Abin da za ka karanta: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma anta adudi wa anta nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ka kutsa duk inda za kutsa, wani bai isa cutar da kai ba. Wallahi in ba dan addu'o'i ba, malaman gargajiya da 'yan tsibbu da 'yan bid'a ba za su bar ba Ahlus sunna su yi tasiri. Wa'annan addu'o'i da neman tsari da muke da Allah su ne suke zama da mu. Ko mai mulki ya kire ka zai cutar da kai, ka gama shi da Allah. Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni a'udhu bika min, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Allah na sanya ka cikin lamurransu, abin da suke kukkullawa Allah ka maganin shi. Wa na'udhu bika min shururihim. Allah duk wani mai sharri a cikin su ina neman tsari da gare ka, Allah ka maganin shi. Allahumma ya Allah, anta adudi, kai ne gabbaina, ƙarfi na gaba ɗaya kai ne, ni ban da ƙarfi. Wa anta nasiri, kai ne zaka taimake ni. Bika ahulu, kai da zawwa da nake dan kai nake yi. Wa bika asulu, kai wannan gwagwarmaya da kai muka shiga ya Allah, ni ba ni zan shiga ba, kai zaka shiga maganin su. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allah ya ishe ni, kuma ka riƙe Allah abin dogaro shine abin da yake ya kamata. Allah da irin wa'annan kai ka kaje ka ba kuɗinka wani ƙaton banza yana cin kashi. ‘Yan fone ne wallahi, ‘yan fone ne.
Allah, 'yan tsibbu 'yan fone ne. Kuma baka san bauta musiwa ba, in suna da tsibbin da za su sihirce ka ma, kai kanka ka gane su, wallahi maski. Yau nawa kai wata zo neman mai kuɗi, tana ga ita ta yi ƙarfin kowa unguwa, kawai shi mugun malamin sai sirhe ta, in kika sha wannan kin gane, kawai ƙarshen ce malam sai kai ba ya ma kan shi ba da kyau. Akwai matsala. Dole ne ya kamata mu san lamarin rayuwa, dole ne wa'annan mutane sai mun yaƙe su iya ƙarfinmu. To wasu gani suke wai abin wannan ya yiwu, tunda ya riga ya yiwu kenan shi kenan an huce. A ba huce ba, ba huce ba. Allah ba ruwan shi da gyaran boka. Wani hauka haukan hukuna an je boka yayi wani abin shi, mutum ya dan daidaita, wannan gyaran boka ne bai. Wani arziki na aljannai, Allah ba ruwan shi da wannan. Tunda arzikin ake so an kira aljannai sun kawo yashi kenan, Allah ba ruwan shi da wannan. Allah bai san wannan. Abu ne an gina shi akan adalci bisa kan tauhidi. Duniya in ba dan tauhidi ba ta zama lahiya. Duk da kaga muna cikin wannan rikicin, an rikice, kowa ya ma rasa ina ne gabaskinsa, wallahi tauhidi ne karanci cikin al'umma. Naka wajibi ne mu san da wannan kuma mu kiyaye. To ƴan uwa, babban darasi a yanzu, akwai wasu hanya da wani tsari wanda mutanen da da na yanzu gaba ɗaya akan shi ne suka ɗunguma cikin shirka. Ita ce addu'a, neman buƙata. Ta nan ne kowa daga cikin mutanen da da mutanen yanzu suka faɗa shirka. Wasu suka kirayi mala'iku don buƙata ta biya, wasu sai kirayi annabawa don buƙata ta biya, wasu sai kirayi waliyai don buƙata ta biya, wasu suka kirayi salihan bayi, kai wasu sun kirayi aljinne ma da 'yan duniya don buƙata ta biya. Daga nan ake samun rikici. Kira, addu'a. Da ni da kai mun yi imani Kiristoci kahurai ne, ko akwai wanda ke musu? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Da nassin Alqur'ani mu duka mun yarda kahurai ne. To mi suka saka kafurta? Abinda suka yi na kahurcin su, kawai sun ɗauki haƙƙin Allah na addu'a suna kiran Annabi Isa. Jesu, ba ka suke kira ba? Yesu. Wane ne? Yesu ko? Shi ne dai ko? Daga sky an ce Yesu ko a cikin radio sai ka shiga cewa na kahure ne. To kun san waye Yesu? Ƙaramin mutum ne Yesu? Duk wani shehun da kuke kira wannan Yesu ya yi shi. Haka ne ko ba duk wani shehu da ka kiraya Yesu Isa Almasihu ya yi shi, saboda annabin Allah ne. Amma wasu sun kiraye shi mun ce musu kafiri. Amma kana shakku kai in ka kiraye malamin ka ce makafiri. A auna mana. Wani mutum ne mai daraja wanda darajar shi da ɗaukakarsa ta sa mutanen nan suka gano cewar kai ya ma kai a bashi matsayin Allah. Allah ce bai yarda ba. Martaba da matsayi na Yesu Almasihu da irin ababe miracle da yake da su na rayuwa wanda aka gani kiri-kiri a gaba, wallahi duk shehunan ku basu da. Amma sai wasu suka kiraye shi, Allah ya ce musu kafurai. Kuma a yau al'umma Annabi Muhammadu za mu yarda wani mutum ya zo a aika kiran sunan shi kuma mu ce wannan abin da aka yi daidai ne, wai neman tsari ne ake da bayin Allah. Wannan bai dace ba. A hankali ya kamata mu sa hankalinmu. Tun da aka kira Annabi Isa aka kahurta, haka kowa aka kira ya an kahurta. Amma za ka ga mutane wasu suna kiran Annabawa, wasu yi ka kiran waliyai, wasu yi ka kiran shewunnai a waƙe-waƙe, kai a bayyane, halin ma a bayanin malamai za ka ga cewar suna ba da dama a kirayi gausu. Mu a da lokacin ilimi bai ilimi ba, ko tuntuɓe kai sai ka ce ɗan shehu. Ana haka nan ko ba haka nan? Ana haka. Hal yau in ka je wajen tsayyi waɗanda suka ɗabi'antar wani ɗabi'ar suna cewa mene? Ɗan shehu. Shi zai agaza musu. Haka wannan bai dace ba. Kuma a yau a cikin sufayen da za ka ji wani suke cewa ya gausu, wasu masu kira Inyas gausu, gausu zaman. Kaga mutum yana kiran gausu. Ka gani a cikin addu'arsu, kaga malami yana kira, yana cewa me? Madadan, madadan ya shehu, ko al'aunu wan nusra ya Tijjani. Haka zaka wallahi suna kira. Ya Jailani. Wasu mutane sun mutu, kaga ana kiransu. To dan Allah, dan Annabi, idan ba mu kahurta wa'annan ba, muka kahurta Kirista, mun ma Kiristoci adalci? Eh? Mun ma Kiristoci adalci? Kiristoci wallahi kahurai ne saboda sun kirayi wa Annabi Isa. Wanda ya kirayi mawa wani wanda ba Allah ba a wannan al'umma tamu, kowaye shi kahuri ne. Don haka mu leƙa mu gani. Yau za ga 'yan Shi'a suna kiran Hussein, ya Hussein, addu'a suke, ya Hussein, ishfini ya Hussein, ajirna minan nar ya Hussein. Haka za ka suna kira. Kai nan ba ga mawaƙan ku ba ma, sai kun yi nesa. Akwai wata mai waƙa da take cewa me yake suna, ya Fatima, yar manzona, ki yarda ki kai ni gaban babanki. Ita wai Fatima take kira. Ya Fatima, yar manzona, ki yarda da ni wurin babanki. Wanda ita kanta ma manzo dan ya nuna mata ta yi ta kanta, ya ce, ya Fatima binti Muhammad, salini min mali ma shi'ti. Duk abin da yake so in dai dukiya ta ce ki tambaye ni, fala ugni anki min Allah shay'a. Amma mutane mun rude. ‘Yan uwa, harkar shirka harka ce mai tsanani. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gwagwarmaya da tsorataswa game da mutum ya riƙi wani abin bauta. Allah ya ce, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Dukkan bauta Allah kadai ake ba, ka a haɗa Allah da kowa wurin bauta. Amma kuma sai Allah ya nuna mana, duk lokacin da mutum zai huto ya yi gwagwarmaya ka a bauta ma kowa sai Allah, to sai an ƙalubalance shi ko shi waye. Don haka Shehu Malami Jafar, Allah ya rahamce shi, yake cewa duk malamin da kaga 'yan bid'a suna yabon shi, to ya je gyara malantarsa. Ana cewa wani zaman lahiya muke da shi, wani a shi wani kaza kaza ne, to akwai matsala. Dole ne malami ya gwagwarmaya akan tauhidi, saboda ta ce asali. Ai na huɗu mutum da wani. Sai Allah ya nuna mana abun bauta ba wanda ake bauta ma sai wa? Allah shi kaɗai. Fala tad'u ma Allahi ahada. Sai ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Suka yi ca lokacin da wani bawan Allah ya tashi yana musu wa'azi da nasiha a kaɗaita Allah sai kaɗai, sun so gaba ɗaya su harkita garin Makka gaba ki ɗaya. Sai Allah ce, ya Rasulullah, ka ce musu, qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Duk abin da za ku yi, ku yi, zan tsaya bisa kan tauhidi, ba zan haɗa Allah da kowa ba. Qul, ka ce musu, inni la amliku lakum darran wala rashada. Ni shiriya ba a hannuna take ba, amma ni ina son kan tauhidi. Ku shiryu, kar ku shiryu, ni dai na faɗi muku sako. Kuma wannan hikima ta ku amsa, kar ku amsa, wannan a hannun wa yake? A hannun Allah yake. Wannan shi ne abin da yake wannan. Wani abin bai mishi daɗi.
A ce yana harkar tsibbu, yana kaza, yana kaza, yana kaza, kaza, kaza. In mata ma daɗi ba ta kai haƙuri, sako ne an hudi. An gane ko? Qul inna ma ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Sai ce mi? Qul, ka hudi musu, idan na ɓoye na ce za a yi cuwa-cuwa addini wai dan a gani kawai wane waye su ne, halwa huɗu suke a mu wannan halwayin me yake zuwa yana yin sallah, ba ruwan shi wallahi. Wannan shi wata ran aka zo ba wai malami ya lalace, wai ya ce wannan hal 20 ne mai yake, ko kuma ahli sunna ne, ko malami ne mai da'awa. A wallahi bai da tsantsani wallahi. In aka zo nan gurin bai wannan ai shi ya iya hikima. Akwai matsala in kana neman yaban su. Haka suka so su ba wannan tarko su ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Allah ya ce man annabi da kaɗan karkata zuwa gare su kaɗan, wallahi da aka halaka. To Allah subhanahu wataala ya ce musu, kul, ka wadi musu, lan yujirani min Allah ahadun walan ajida min dunihi multahada. Idan Allah ya tashi kama ni, babu wani wanda zai bani kariya, ko babu wani wanda zai bani malaba. Dan haka ni illa balaga min Allah wa risalati. Ku kalli Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da ya yi tauhidi ya nuna ma mutanensa abin da suke gaba ɗaya shirka ne, saboda mutanensa suna bauta ma rana, suna bauta ma wata, suna bauta ma tauraro. Allah subhanahu wataala yake cewa, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bari'un mimma, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. Qalu bal wajadna aba'ana laha abidin. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Hal Allah subhanahu wataala ya zo yana mishi bayani, yana nuna musu abin da suke bauta ma rana ba Allah ba ne, wata ba Allah ba ne, ga baki ɗaya ya ce inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhiya lillazi lillahi, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatarani, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana min al-mushrikeen. Yace daga yau ni na bar shirka. Ai gwagwarmaya ce aka yi ko ya tsira. Allah ta yi wa hajjahu qaumu, ca suka mishi, suka mai ca balaki kala kala, ku toya shi, ku kashe shi, ku hallaka shi, zai bata muku rayuwa, zai yi kaza. Haka dai wannan rayuwa take. To da haka ƴan uwa, duk wanda ya ce zai riƙe tauhidi to ya tabbatar yana da gwagwarmaya. Takan yi gwagwarmayar za ka fara ta tun daga wajen matarka a cikin gida. To sai ka dage, saboda babu wani gata da zaka muta kamar kami ka tsira ta bisa kan tauhidi, saboda shine tsiran. Saboda wannan baiwa Allah idan bata gyaru ba za ta bata ma ɗiyanka. Kana yi tana yi, dole sai ka yarda cewar mi in ma bata yarda ba, kai kana da dama, kana da dama kawai ka kana da dama. To mu gidan sunna ne yake ba, ni ba zan sake ki ba saboda diya, to amma zan shi zan armo ahli sunna. Akwai ragewa kaɗan duk da wannan. Ha, wannan jarabta ce Allah ya jarabce ka da mushrika, ɗan tsibbu, ɗan balaki. An gane ko? Wallahi akwai wata mata ita kawai ta yi imani da wannan abin saboda akan ta tarbiyyar ta tashi sai ta yi wannan masifa. Rabuwa da irin wa'annan matan wallahi shine alkhairi ga mutum. Kuma wallahi bakka sanin sharrinsa sai an ji ba na yi. In tun da waruwar ne kamun a yi nisa, wallahi ka rabu da irin wannan mugayen mutane shi ne alkhairi. A gulguje ‘yan uwa, akwai wasu ababe su ne sabubba na shirka. Su shidda na kawo a nan, amma yana so Allah ya ba da dama ko da ɗayan ƙari ko biyu, saboda an ce minti 5 ya rage. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci fitira ta mutane, tun mutum ɗan adam. Fitira ce a gare shi ya yi ka mamaki ga wasu mutane wanda suke sun yi fice.
Wannan fitara ce. Yau za a samu wani mutum ya zama to na daban cikin al'umma, musamman cikin wani ayyuka na ban mamaki, kawai sai gani kowa kuma kallon shi yake na burge shi. Kuma ka kalli wannan abin wa a wasu guraren wa, ko da abin nan ma ba na kirki ba ne ba, sai ga mutane dai har yanzu saboda ya yi zaman fice, sai ga kowa san shi yake. Da za ka samu wani yaro duka bai wuce shekara 7 ba, in ya zo yana karanta Alƙur'ani a nan, kuma in ya shiga cikin Alƙur'anin ya san shiga baki ɗaya, sai ga kowa yaron na birge shi yake. Haka ne? In ka ga wani mutum gashi da kuɗi, mutane da kuɗi da yawa, amma shi kuɗi bai ɗauke shi wani abu ba, tun da Allah yana sa yana samu, kawai in ka gaisa da shi ba, kawai jika 10 zai baka. In ka ce Alhaji ni ne ka ba jika 10, ce sai zama ƙara ma zan 10 zan baka. Ko bai hanawa wasu ma ya ba su. Sai ga wayannan mutanen duk inda aka gansu sun yi fita ne cikin al'umma, sai gani wani wata ƙauna da wata soyayya tana son su, jama'a tana son irin wayannan mutane. To wani Allah ya halicci fitira ta mutum, ko abin kirki za ga wani a rawa ne ya kware, sai ga ɗan duniya kowa san shi yake. Wani a harkar balo ya kware, sai ga kowa a duniya san shi yake. An gane ko? Wani a ɓangaren shegantaka ce ma ya kware, sai ga yara da irin ƴan uwan shi duka sai gani kowa wa ma ke gan shi. To haka Allah ya halicci fitira ta ɗan adam. To inda ake samun matsala, ana samun matsala ta guluwi da girmamawa wajen wa'innan mutane na gari. In aka so su sai hal sanya huce iyaka, hal a ba su haƙƙin Allah. Daga nan shirka take samuwa. A asalin duniya da kamun zawwa annabi Nuhu babu kahuri ko waɗan aljanna ne. Babu kahuri. Tun daga annabi Adam da aka sabko shi duniya, ya yi ta rayuwa yana aihuwar ɗiyansa yana ta yi, babu ɗan wuta, dukkan kowa ɗan aljanna ne. Akwai masu laihi, amma laihinsu bai hana wasu shiga yin aljanna, zama yin aljanna. Sai a zamanin annabi Nuh aka samu matsala, aka fara ma Allah shirka. Ta faro ne ita ko wannan shirka daga zurfafawa, guluwi ta hanyar wasu bayan Allah na gari. Kuma wanda ya zo ya assasa wannan balaki shine shaidan. Ai da ma ya alƙawari sai ya hallaka ɗiyan adam ko? To ta wannan tsarin ya zo ya hallaka mu. Mu da aljanna in muka shiga tsarin hal abada ba mu ba aljanna. Mun zama abokan shi na dawwama a wuta dindindin. An yi wasu bayan Allah malamai masu ibada da tsoron Allah da aiki na gari a wannan zamani sanannu ne, su biyan ne, da Waddu da Yaquqa da Su'a da Nasra da mi da Suwa. Wannan su uku, su biyan ne. Sai shaidan ya ce musu bayan sun mutu, ya ce ya ba mutane shawara. Kun san a zamanin da shaidan in ana shawara sai ya yi ma kama da wani mutum da ya bulaguro naku ne, sai ya shigo ka bashi sai ya zo zamana. Kun gane? To da shi za kulla makirci, kuma shi zai ba ku shawara, kuma duk shawara da zai ba ku tashi tashi zama gamsassa. Kamar Malam Abdurrahim ko ana ta shawara ta sunna ko sai ya san yayi bulaguro Kano, kawai sai ya ɗauko ka ba Abdurrahim sai ya zo zamana. Da magana duk komi ne ce. Amma Abdurrahim na kirkin wani yana Kano. Shi wannan wanda yake ba ku shawara a nan shedan ne. Sai ya zo ya ba ku shawarwari ya ce kaza da kaza, in an yi kaza an ƙari, kawai dan ya halaka ku. Tun zamanin annabi Allah ba mu labarin wannan abin a cikin Alƙur'ani. Ya shigo cikin sa yake cewa me yau babu wanda zai gallabe ku, eh, babu wanda zai gallabe ku. Falamma tara aljam'ani sai ce mi nakasa ala aqibai, sai ya koma baya. Da ya gani ga dangadan ga mutuwa ya ziga sun dai ko, to sai a lokacin sai gane shi wannan mugu ne, tsohon na jadidi. To haka ya zo ba su shawara, yake ce musu wa'annan bayan Allah me zai hana ku yi hoton su, tunda kowa an san majalisin da yake zama na ilimi, ku yi butun butumi ku ajiye a gurin, duk wanda zai huce sai ya tuna su, ya ka tuna alkhairin da suke yi. Sai a ci gaba da addu'a, ana aiki na gari, ana ƙara musu su ma addu'a. Kuma wannan shawara ta yi kyau.
Wajen masu mulki aka ɗauki wannan aka yi, kuma aka kai su. Kuma fi'ilan waɗannan jama'ar wanda suke raye a wannan zamanin da haka suka yi. Daga an zo an ga Wuddu a gurin majalisar na ilimi, a yi kuka, a tuna nasiha da yake yi, a ƙara jin tsoron Allah, a mai addu'a, har suka shuɗe tsawon shekaru, jikoki suka so. Kawai shaɗan sai komo, sai ta ai waɗannan da kuka gani, uwayen kuma da suka tsira, to duk wani bukatun su waɗin sun taso ɗan suke zuwa su je su faɗi a bukatun su biya. An yi hori su ake roƙo, haka ne an yi mi, kuma aka samu wasu mutane su suke kula da su. To kun san duk wanda aka ɗora shi ɗawainiyar gumki, to shi wa kowa ya tsaye bai so harkar nan ta tsaya ha, saboda za a ce gumki ya ce sai an yi, sai an kawo yanka mai rai ma yake so a ɗan mai a kusan shi. To Allah gumki ya ce, kuma in kun zo gobe sai ku ce a gumki ya ɗauka ya ce ya gode. Wannan masirin gumki da musu da suke harkokin su ko a nan haka ne fa. Wai alheri ya ce, wai alheri ya ce kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Kai muna da malamai da ke mu cikin su muke, kuma mun san su, mun san sharrin su. Matar za ta yi kukan kura ta ce kashi take so yau, ya ce to dan bara dan shi ba kaɗan. To kowa ya zo shi duk irin bukatunka sai Allah Allah ta da kaza dan waƙa sani dole ne sai an ka kaza a wannan bukatun ta, saboda ita ce kwanciyar hankalin shi a gida. To a irin wannan tsarin ne aka samu wannan matsala. Su na baya da suka zo sai suke bauta wa'annan mutane. Kuma Allah ya turo annabi Nuhu yayi wa'azi, tunda Allah ba zai taɓa yarda ba al'umma ta lalace. To wa'annan mutane sun yi taurin kai, shekara 50,000 annabi Nuhu yake kiransu, wallahi ba wanda ya tanka shi. Ai kun san annaba ma iri iri ne. Nuhu ya sha wuya, wallahi ya sha wuya, ya musu wa'azi usulubi kala kala, sai dai shirya kawai a hannun Allah take. Kaga yake cewa Allah na kira inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, sai ya ce amma mi falam yuzilhum du'ai illa firara, kullun gudu suke. Yace wa inni da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asa wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru. In sai ganni ma liƙe kunni suke, kau da kai suke, basu masu gani ga mugun mutum kamar tuta a cikin sa nake. Yace summa inni da'awtuhum jihara, na huto kiri-kiri, na ɗora mumbari kuji. Summa inni alanta lahum, na ilani da babban murya na hodi, wa asrartu lahum israra, na hodi cikin sirri. Kai annabi ne ya ce wallahi na bi su gida gida ina musu wa'azi dan su gane haƙƙin Allah su kiya. Ƙarshe dai abin da ya ce ma Allah, qala Nuhu rabbi innahum asawni, Allah sun saba ba su ba, sun ki wannan addu'a, sun ki wannan da'awa ta. Me suke bi? Shugabanni, malamai, masu dukiya da ɗiya, wanda da dukiyar da ɗiyan ba abin da za su ƙara musu illa hasara, sai hasara. Wata ba umar lam yuzidu maluhu wa illa hasara wa makaru, sun yi makirci babba makaran kubbara. To a lokacin nan annabi Nuhu, kun san annabi Muhammad shi yake tausayi, annabi Nuhu haushi suka bai shi, ya musu mummunan addu'a. Yace qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina, ya ce kowa haka bari ka kashe kowa, saboda wa in la tazar, ya ce saboda idan ka bar su me ce mi eh yudillu ibadaka, in ka bar su ma kawai ba, innaka in tazarhum yudillu ibadaka, in ka bar su banna ce kawai za su yi kai, ba abin da za su aiho illa fajiran kafara, fajir ɗin iska ne kawai za a ta aiwa. Allah ka haɗa su gaba ɗaya kashe su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da awashi ta yi saɓan da wannan. Lokacin da aka aika shi Ta'if, aka shehe shi, aka yi komi, cewa ke Allahumma ihdi liqaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka shiryar da su, ba sani ba. Bancin abin da suka mishi, mala'ika Jibril ya ji haushi, Allah ya turo shi, ka je ka tambayi annabi Muhammad, yana so a doki dutse a shehuwa musu kowa ya mutu. In ni ne in kai ta zai kowa mai mutu. Allah, musamman mutanen yanzu, Ba ku ji ba wani malami a Nigeria yana muƙabala da wani abin wa ko takeici Allah ya nuna mai wannan malamin gashi a rubuce a littafin shi ya rubuta ya yi da Awal ilahiyantaka, ya nuna Allah da ya ce mishi kai ka yarda da wannan abin ana ma wani, ya ce eh na yarda, ya ce Allah tsine maka albarka. Eh, sai Allah tsine maka albarka, ya ce kai yadda da ku duka Allah tsine muku albarka. Sai haushi ne ya ce abin akwai takeici. Kana gwada mutum haƙƙin Allah yana ma wata wannan. To annabi Nuhu haka ya ce, sai Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ya Ubangiji ka rabu da su, ina fata a cikin diyansu a aiho waɗanda za su taimaka ma wannan musulunci. Da haka yan uwa, insha Allah wannan muhadara ta tauhidi bata tsaya ba. Dole za a kawo maudu'i wanda zai mana bayani game da abin da ya shahi hanyoyi na haɗawa shirka da hanyoyi wanda mutum zai kuɓuta daga shirka. An gane ko? Kuma kamun mu yi wani maudu'i wanda zai waɗi mana sunan shi na taware ne, dan awari. Saboda matsalar da gare mu a yau, addini kowa ya shigo shi, amma ana mashi wani shiga ta hayaniya. In addini za a shiga, wallahi a shiga shigar da za ta ba mutum amfani. Yanzu yau muna da mamaki, sai ka ga matashi da gemu wani kyau, kamar ka bashi ya zama alaran mai ya ƙur'ani, amma gemun kawai ya maida shi na birgewa ne da ado, ba wai na wani harka ba ne na sunna, na kawai birgewa ne da ado. Kana iya ganin mace da hijabi gwanin kyau, kamar ka kai ta gida ta ma ɗiyanka tarbiya. Ana zuwa a ida aure sai ga kawai wannan hijabin na ado ne, ba na sunna ba ne. Za ka ga mutane a masallaci sun nutsu, kowa yana nunawa tamkar sunna ake, amma daga ka ba mutum amana shi zai fara cinye maka amana. To sai an yi karatun ta nutsu, a san su wane ne liyamizan lawul khabitha min at-tayyib, dan Allah ya ware na kirki da nami da na banza. Kuma sai ana kwara, sai ana kwara. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan zamanin nashi, munafukai da suka yi yawa a cikin munafukai kaɗan ya kusa ya ce Allah ba ni umarni kawai a cikin su yi ka nuna kai ma munafiki ne tashi, kai ma munafiki ne tashi. Allah yanzu ba ga shi nan ba, kaga ƴaƴan ne namu, ɗiyan musulmai, ɗiyan komi, da ma kaga ana ta kukan yara sun lalace, ƴan lakwal zinace zinace, ƴan makaranta zinace zinace. To mace ta ita ke zina? To da wata ke zina? Da ƴan kasuwa da mushina da waye da waye da mata da kowa ke. Ko ba ka ba ne ba? Ta da take zina mai ta ɗaya ko? Kenan yanda ta ɓace mazan ma akwai lalatattu da suke kama musu. Allah kiyaye. Da haka dole sai an yi maudu'i wanda mutane in hal addinin ake awaki. Kawai in za a zo a yi sallah a tabbatar da ni da kawai mu ne. In ba mu ba ne wanda ka shiga kai kowa mu kajin kaji kana zawa ana cewa wani ma cikin ku yake yana kaza kaza, tsakanin Allah sai an kai ban mu kora, amma sai an har kora. Eh, wani zunubin shi aka musulunci ta yi da aka mugu a hudda shi da gari ya je wani gari, wata gari ba a shekarar yake bashi ya bar garin. Wani addini ya yarda da haka. Aka samu khabis cikin al'umma a tsane shi, kowa tsane shi. Buga suka abba a cikin sotar tauba yadda da suka yi laihi kamun Allah ya wanke su, aka huddo tahziri yadda za a kaurace musu saboda gasar mutanen banzan cikin al'umma. Duka wannan abu akwai shi a cikin musulunci don kowa ya gyara halayensa. Amma bai yi wa yau a ce mutumin banza kawai kowa ya san mutumin banza ne dan da kuɗin shi kowa yana haba haba shi ya bashi diya. Haka ne kuma ka ba ne? Eh, an san na banza ne, an san macuci ne, wai amma zai yi shiga mai kyau, shi ne ɗan siyasa, wai a zo da kuma shi guri ga honorable, ga waye ya zo, ga kaza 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 ya zo. Bari na zama dai. Kuma a lokacin ga mutanen nan mun san su da azumi da sallah, ba kowa ba ne su. Allah kiyaye. Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله.